Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Na san kuna nan kuna sake jimirin zama kuna so ku ga waye na ɗaura muku a kan farar kujera. Kar ku manta, sunana Nazifi Asnanic, sannan kuma wannan fada ta ce a cikin shirinmu wannan wanda yake zuwa muku mai nishaɗantarwa, wato Murya. Yau akan farar kujera, idan kun waiga kun jiyo, za ku ga wanda nake zaune da shi. Ba sai na faɗa muku sunansa ba, wataƙil idan kun gan shi da kanku za ku ce Usainin da kaga kuma na faɗa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Usainin Danko.
Na'am.
Ga ka ka zauna.
Gaskiya ne, kan farar kujera.
Ka ji fa ya ka ji da ka zauna akan farar kujera?
Na ji taushi ko na ji taushi taushi.
Baka ji tauri ba?
Inda nake nan kamar katako ne ke dan ture na haka.
Tauri. To, al'adar farar kujera kenan.
Gaskiya ne.
A Usainin Danko, ita farar kujera idan ka zo a kanta kake fara zama.
Gaskiya ne.
In kuma ka zauna, masu kallo sun sani.
Gaskiya ne.
In har ka zauna, babu shakka za ka juya baya.
Gaskiya ne.
Ba wai bayan ka ba.
Za ka tunano baya.
Ma'ana za ka tunano baya.
Gaskiya ne.
Akwai mawaƙanmu da makaɗa na gargajiya wanda muka yi, irin su Mamman Shata, irin su Aliyu Ɗandawo, irin su Mai Asharalle, irin su Ali Makaho, suna nan da yawa.
Gaskiya ne. Ƙwairo da su.
Na'am. To su wayannan makaɗan ko kuma mawaƙan baka na gargajiya, akwai abubuwa da sukan faɗa a cikin waƙoƙinsu wanda mu da muka zo muna yin waƙan mu irin ta zamani ba ma amfani da su. Sabili da wasu abubuwan nayarwa ne, wasu kuma in an ɗauka muna iya amfani da su. To shine sai muka ce amfanin wannan wajen shine idan har akwai wasu abubuwa nasu na ɗauka wanda za mu iya sa a cikin waƙoƙinmu, ba za mu ringa tsakuro su muna sa su a cikin waƙoƙinmu, amma hakan ba zai samu dama ba.
Gaskiya ne.
Sai ya kasance da cewa lalle lalle wannan mawaƙan muna iya jin su, muna iya jin me suke cewa. To wannan yasa za mu ringa yin wannan zama na farar kujera, saboda in gano cewa shin Usainin Danko yana jin waƙoƙin wa'ancan mutanen? To in har yana ji, waƙar wa ya fi so, waƙar wa yake ji? Idan har ka ɗauko mana waƙar wannan mutumin ko kuma wannan matar, to babu shakka za ka ɗauko mana wani baiti ko amshi nata, za ka ɗan rera mana shi, wanda shi mai sauraro zai gano cewa babu shakka wayannan mutanen suna Na'am.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, zan iya cewa akwai kalamai wanda ya zamana su suna faɗa waƙoƙinsu na da, wanda kuma a zamaninmu na yanzu idan ka faɗa, to zai zamana akwai ɗan tangarɗa Tasgaro kuma a cikin wasu abubuwa da haka da sauransu.
Tasgaro, gaskiya ne.
To akwai kalamai, ko kuma in ce akwai mawaƙin da gaskiya ni nake sauraron waƙoƙinsa, ko kuma in ce na ɗan iya wata waƙar sama a ciki, kamar shine Garkuwan Ajilo.
Garkuwan Ajilo, ba Ajilan ba, Garkuwan Ajilo. Amma shi Garkuwan Ajilo shi kansa waƙar Ajilo yake yi.
kuma Ajilo. Eh, to, eh, To gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata mu ce Ajilo. Na'am.
Ajilo. Yau akwai wata waƙarsa da nake ji, Halin Ɗan Adam. Halin ɗan adam ba dama, halin sai Allah.
ɗan adam Gaskiya ne.
Kaga zan iya cewa ina sauraron waƙoƙinsa gaskiya sosai, saboda akwai abubuwan da yake faɗakarwa, ko kuma in ce yake faɗa a cikin waƙar, wanda ya zama na ko da fim za a tsara, to za a iya tsara wannan abu akai.
To abin da yake faruwa Ci gaba, ci gaba.
Mutum ne suna tare, suna tare da maƙocinsa. Zai yi ɗan tafiya haka kamar ɗan bulaguro haka, sai ya ɗau matansa ya kai gidan maƙocinsa. Ya ce ga amana ya ajiye masa, shi zai tafi nema ko kuma wani abu dai haka dai kamar makamanciyar abin da yake faɗa a waƙar.
Na gane.
Kafin ya dawo ya bar matarsa ba ciki, da ya dawo kuma ya ga ciki kuma ga goyo.
Ya ganta da
To ya aka yi?
Aiki ya ɓaci.
To kaga zan iya cewa wannan abu shi ma kamar saƙo ne yake faɗa.
Gaskiya ne.
A dangane da irin wasu abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma.
Na'am.
Yau.
A Usain Danko, abin da nake so in faɗa ma shine, mun ji cewa ka ba mu labarin wata waƙa ta Garkuwan Ajilo ko kuma Ajilo, kuma labarin waƙar yana da kyau, yana daɗi, amma sai dai ba mu ji shi a rerance ba.
Na'am.
Amma in har fa ka kasa, to farar kujera tana cin tara. Babu shakka in ta ci ka tara, ba za ka motsa ba sai ka sauke tara, kuma tarar ba ni ake ba ba, 'yan kallo muke miƙawa.
To za su iya ɗauka.
Yawwa, saboda haka za ka rera mana wannan waƙar ne ko kuma wata ta Ajilo.
To.
Na'am.
Rashin mutunci bar shi ga ɗan adam. Bunun kufurci bar shi ga ɗan adam. Inda na an gun ɗan adam. Wani maƙoci zai tafi anguwa, sai ya ɗau matansa ya ba ɗayar. Ya ce amana ce ka aje mani. Adana min zan tafi anguwa. Ya tafi ya bar matar ba ciki, sanda sai ya ga ta yi
ya dawo ciki.
Halin
ɗan adam. Jama'a masu kallon mu, kun ga yadda Usainin Danko ya ji tsoron kar a ci tararsa a miƙo muku.
Gaskiya ne.
To ya yi ƙoƙari gaskiya, tunda har gashi da ni da ku mun ba shi yatsu. Saboda haka jama'a masu kallon mu, ku ci gaba da sake jiran mu, za mu sake zuwa mu zaƙulo muku wasu daga cikin haziƙanmu, illa dai ko mace ko kuma namiji. Kar ku canja tasha. Usainin Danko, mun gode sosai.
Madalla.
Na tsinci kaina yau cikin kangi na so mai zafi. Fatima ina ƙaunar ta, dole ta samu kai ban kwana. Ranar Talata ta zamo farko a soyayyata. Na yi kwalliya zan je ziyara can wajen kakata. Yusuf abokina ya zo ƙofar gidanmu da mota, domin raka ni waje ziyarar Hajiya mai duba. Mun ratsa titin Gwammaja kokar idau ga rana. Muka taka birki don sayan lemu, abarba da kankana. Domin muka yi wa kaka kayan marmari daga gona. Yusuf ya ce a haɗa da gora ba a ikai mata shi ba. Da shigar makafin sallama sai na ji sautin murya. Da yi sallama aka ce alaika salamu cikin tarbiyya. Duban da zan sai na yi ido huɗu da farar yarinya. Ban yo zaton da akwai Balarabiya a dangina ba. Fati fara ce mai fari tamkar Balarabiya ma. Ta sanya leshi mai ruwan kwai ta yi shigar alfarma. Da na dubi Fatima sai ta duban kai abun ba dama. Daga nan kwa shukar so ya fara fure, ba zan manta ba. Da ta tashi ta yi mani sallama, furcin ta sai wata rana. Sai na jima tamkar na tashi na bi ta komai rana. Da ta tashi sai na biyo ta Fatima. Da ta tashi sai na biyo takar da na bar ta sai wata rana. Da zuciyata na ta faɗin ba za mu ƙara gamo ba. Da na biye ta sai na kira ta, Fatima waigo ina ƙaunarki. Mun akwai magana guda da nake biɗa a gare ki. Zan zo gidanku in na aika Binta za ku a barki. Ta yi ƙas da kai ta yi murmushi, bata ba na amsa ta ba. Daga nan.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Murya a wannan zaure na mu tattauna. Bakon namu kun riga kun gan shi a farar kujera, zan gabatar da shi kai tsaye. Malam Husaini, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum, na gajiya.
Wannan fili yana maka lale marhaba.
To, ni ma ina lalle marhaban da shigowa na cikin wannan fili.
To Usainin Danko, masu kallo za su so su san ka kai shekara nawa kana waƙa?
Eh to, zan iya kai shekara 4.
Kana waƙa?
Ko eh, 4 dai gaskiya.
Anya baka huɗu ba? Dan sanda na yi biki na yi aure kamun waƙa aure, kuma yanzu shekara ta 8 da aure.
Kai!
Allah.
Shi ka daɗe.
Yawwa, kaga baka san matan da ka fara.
Lokacin ai ka san ba waƙa ake.
To ai kana yi.
Ana ɗan tattaɓa dai.
Yawwa, suna dai zaka ce ka yi shi sanda mutane suka san ka Aƙalla ka kai shekara 4 da wanda mutane suka san ka, amma mu da yake muna ciki mun san ka shekaru aƙalla 8 zuwa 10 da suka wuce.
Gaskiya ne. Takwas ko a bai kai dai 10 ba, takwas ɗin dai.
To me ya ja hankalinka ka fara sha'awar kai waƙa? Kana da wani kamar a ce mentor wanda kake jin waƙoƙin shi har ya ja hankalinka ka zama mawaƙi?
Eh to, gaskiya tun farko na tashi daman gaskiya ina ra'ayin waƙa.
Wace irin waƙa? Ko wacce?
Waƙa ta Hausa ta nanaye da muke. Ba ta
Amma an ce Hausa pop ne mu muke kiran shi.
Yau yau mu Hausa pop ne.
Kasan aka ce nanayen sai a ji wani iri kamar na.
To mu Hausa pop.
Eh, yauwa.
Yauwa. To gaskiya na tashi ina ra'ayin waƙa, ko kuma in ce tun hasali ma dai gaskiya waƙar da na fara yi kamar waƙoƙi ne na makaranta kamar Islamiyya.
Kowa yawanci duk haka aka fara.
Yauwa, to ta Islamiyya na fara har kuma na faɗo kamar ɓangaren waƙoƙin biki. Ɓangaren waƙoƙin biki kuma sai na shigo ɓangaren waƙoƙin fina-finan Hausa.
To na san an samu ci gaba, an samu nasarori har ila yau kuma an samu akasin haka.
Gaskiya ne.
So me za ka ce a tun da ka fara waƙa, wasu irin nasarori da kuma akasin haka aka samu a cikin wannan tafiya?
Eh to, alhamdulillahi, gaskiya zan iya cewa an samu nasarori da dama wanda ba zan iya kawo su a ka ko kuma sai dai in faɗi wasu dai kaɗan daga ciki. Na samu nasarori kamar award award haka da kuma dai 'yan canji haka dai na aljihu da waya da sauransu.
Aƙalla award na san an samu canji daga aure.
Yauwa, to kuma an yi aure, sannan kuma ƙarin babban ci gaba kuma an samu ma ɗa kenan. Zan iya cewa ina da ɗa ma yanzu.
To masha Allah. Ɗanka ɗaya kenan.
Ɗana ɗaya Ta ɗaya.
Matarka ɗaya. Sai shirin ƙara.
Babu.
Allah.
Ba ƙari. Na yi auren soja.
Auren fasto. To Malam Hussaini, za a so a ji ka samu wannan fili namu na murya, fili ne na mawaƙa zalla wanda za ka zo ka yi magana akan waƙa, sannan akwai wani ɓangare da muka ware na musamman da za ka je ka yi waƙar da kanta. Nan ana so a san wace irin tataɓurza aka sha ta ɓangaren gida da abokai da 'yan uwa kafin ma ka zama waƙa ko kuma sanda ka zama mawaƙin.
Eh to, gaskiya da farko na fara samun matsala da 'yan uwana. Da lokacin da na ce ina so zan yi sana'ar nan ta industry, in shigo harkar dan gaskiya abin da ma ya kawo ni Kano, zan iya cewa koyon kiɗa ne ya kawo ni ba waƙa ba.
Kai ɗan ina ne ainihi?
Ni ɗan Jos ne.
Ɗan Jos ne.
Ɗan Plateau State.
Ka baro Jos ka taho Kano.
Na taho Kano amma yanzu na zama ɗan Kano.
Kawai don ka koyi kiɗa. Eh, ka zama ɗan Kano.
Na zama ɗan Kano. Da zan iya cewa a cikinta yanzu na girma.
Eh. Gaskiya ne.
To lokacin na samu matsala da 'yan uwana, ba sa son wannan sana'ar da nake. Don wasu ma sun ce ba sana'a ba ce.
Kawai dai ana yi.
Kawai dai ana yi ne.
Eh.
Wasu ma sun akwai dai ka san fahimta fuska. Wasu sun ce ma kawai sana'a ce ta iskanci da sauransu. To amma ni ban ɗauke ta iskanci ba.
Baɗala. Gaskiya ne.
Ni na ɗauke ta a matsayin sana'a ne. Wasu da yawa sukan ɗauke ta iskanci ne ko kuma abun nan. Amma ni dai gaskiya na ɗauke ta hanya ce ta faɗakarwa kuma hanya ce ta ci gaba ga al'umma.
Gaskiya ne.
Yauwa. To kamar matsalar da muke samu a yanzu akwai nasarori da dama da mawaƙa suke samu a ɓangaren kudanci. Amma mu nan ɓangaren arewa mun samu akasin haka. Akwai ci gaba da za ka samu mawaƙin kudu waƙa guda ɗaya zai yi ko biyu ko uku sai ga ya tafi.
Sai yayi suna, yayi kuɗi.
Ya yi kuɗi.
To me kake ganin yake jawo wannan matsalar mu da gaskiya ƙasa ɗaya muke kuma Hausa in ka ce Hausa ita ma yare ne da ake jin shi ba ma a Najeriya kaɗai ba, a ƙasashen Afirka da duniya gaba ɗaya.
Eh to, za mu iya cewa Hausan ma su kamar manyan namu da suke ta goya bayan na wa'incan, kamar ce manyansu na kudanci da suke taimaka musu, a kaga waƙoƙi kawai suke na turanci. To mu kuma kaga mu ma tun da muna na Hausa, kuma mu ma muna da manya namu na ɓangaren Hausa.
Wanda suke jin Hausa, ma'ana dai akwai mutane da suke jin yaren Hausa a faɗin Najeriya da duniya gaba ɗaya.
Yauwa, yauwa. To ka ga mu ma ya kamata ace an tallafa mana mun kai ga gaci, ba kuma mu zamana mu bauta muke wa wasu su kuma suke kwashe abubuwan.
Kamar yaya kenan?
Yauwa. Kaga kamar za mu iya cewa waƙa waƙa ce. Akwai yanzu kamar ka je gurin biki, za ka iya samun mawaƙa, a ce an gayyaci kamar mawaƙa biyar. Idan kuka je wannan ya waƙa, wannan ya waƙa, sai ka dinga ji ana cewa lallai lallai wasu ya ɗauko waƙa muke ta arewa. An gayyato ka kai ɗan arewa. Waƙa kake ta amarya da ango na ango, yauwa, na Hausawa.
Kuma bikin 'yan arewa ne na Hausa.
Amma a ce wai lallai ba za a sa irin waƙoƙin namu na al'adarmu ba. Sai dai a ɗauko wasu waƙoƙin turanci a dinga sawa.
Kusan kowane mawaƙi muka gayyata wannan fili yakan yi wannan ƙorafi. Wato abin yana ci ma tuwo a ƙwarya kenan.
Yana ci mun tuwo a ƙwarya, ba ma ƙwarya ba, har zuba ma yake a ciki. Wallahi. Dan ya bi hannu.
To kana ganin ta yaya mutane za a canza musu ra'ayi su kalli wannan abun su girmama yarensu da al'adarsu?
Eh to, gaskiya ba za a iya canza mutum ba.
Sai dai a ce mu sa kishi wa zuciyarmu.
To kana ganin mutane dai Bahaushe ne, kamar yadda Hausawa suke cewa mai ban haushi shi bai damu da yaren shi ba, baya kishin al'adar shi da
To gaskiya dai zan iya cewa da wannan.
Don kusan ni kaina ina zuwa tarurruka, wannan abu yana damuna. Ga bikin Hausawa ne ba a Hausa, bikin Hausawa ne ba a kiɗan Hausa, bikin Hausawa ne ba a wasu abubuwa na Hausa, gashi an sa kayan Hausawa.
Hausa, Hausa. Gaskiya ne.
Amma an ba Hausa.
An bar Hausan kuma an dawo wani ɓangare daban.
Daban. Kana ganin wannan zai zama matsala, ba zai zama matsala gaba ba?
Kai ka zo an ɗauko ka
Zai taɓa kamar yaren Hausa?
Yawwa, to gaskiya abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Zan ce ba ma tuwo a ƙwarya ba, har zuba ma yake. Saboda hannu ɗaya yanzu ba zai iya ci ba.
To Malam Usaini, kafin mu kai ga wasu muhimman maganganu, bari mu kai ka dandalinmu na nishaɗi, ka ɗan nishaɗantar da jama'a masu kallon mu. Allah in mun dawo sai mu ɗora inda muka ci.
To shikenan, ba matsala, alhamdulillah.
Tafiya da gwaninka akwai daɗi, maganar ciki za ta fito fili. Ki riƙo da gaske da tsantseni, daga ke ba zan kula kowa ba. Albishir nake miki, goraban na faɗa miki. Fari sanar miki, nake in sanar miki. Ki aminta kar da ki ce kin ƙi, zuciya ta samu gurin kwana. Tafiya da gwaninka akwai daɗi, maganar ciki za ta fito fili. Ki riƙo da gaske da tsantseni, daga ke ba zan kula kowa ba. Ki riƙo da gaske da tsantseni, daga ke ba zan kula kowa ba. Da sun miki alkawar da ke miki, nake in sanar miki, nake in faɗa miki.
So masu kallon mu, Usainin Danko kenan kuka ɗan nishaɗantu da waƙoƙin shi masu daɗi da kuma faɗakarwa. Yanzu za mu so mu ci gaba da inda muka tsaya, Usainin Danko. Ka yi maganar ta ina su mutanen 'yan uwanmu da ke kudu suna samun tallafi da dafa daga wasu daga cikin manyansu da masu kuɗinsu. Mu ta ina kake ganin in ma za su shigo ɗin, ta ina za a shigo a tallafa?
Eh to, alhamdulillahi, zan iya cewa abin taimakawa ce kamar ta ɓangaren gwamnati, ko kuma ta ɓangaren manyan masu kuɗi, kuma ta ɓangaren soyayya da irin ta mutane.
Ni abin da nake gani, ba ma sai gwamnati ta shiga, abu ne kamar kasuwanci. Kaga su kudu yawa.
A dole sai gwamnati ta shiga mana. Ai duk kasuwanci A kasuwanci dole gwamnati ta shiga kasuwanci saboda akwai tsaro a kasuwanci.
Yawanci gwamnati ba sa shiga. Ko a kudu. Ko a kudu wani mai kuɗi ne yakan shiga, ko record label ai suke yi. Za ga kamar kai yanzu ka zama shahararren mawaƙi, ka yi suna, ka yi ka gama, sai ka buɗe label ɗinka. Yara kuma na ƙasa wanda suka taso da basira, sai kuma a dafa musu, a sa kuɗi a ciki.
Su ma a taimaka musu.
Duk muna ganin yadda ake ko ba gwamnati bata shiga ba, akwai wala Allah ɗan kasuwa ne, wani mai kuɗi ne, shahararren mai kuɗi, za a iya wannan.
To ana yi. Ana yi.
Wanda aka tallafa za a ga matasa aƙalla a mawaƙi ɗaya matasa 10 suna amfana da baiwar da yake da ita.
Haka ne.
Sai kuma maganar mu dawo magana Hausa dai, abin da yake ciwa mawaƙa a arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya.
Tuwo a Eh to, na iya na ce abin ya zama kamar cin mutunci ne ga mu mawaƙa.
Mawaƙa.
An gayyace ka ka je waƙa. Akwai za ka je ka samu biki ana Indian night, English night. To ɓangaren Hausan ma da aka ce za a yi, Ba wani a ce wai Hausa Night, sai aka mai da shi ɓangaren ƙauyawa.
Eh, to shi Bahaushe ya yarda shi in kai Hausa ƙauye Eh, ɗan ƙauye ne.
To Bahaushe ɗan ƙauye ne? Bahaushe ba ɗan ƙauye ba ne.
Eh, kusan haka ne gaskiya.
Inda ka je ka samu Bahaushe wayayyen mutum ne.
Eh, kusan abin da muke gani kenan a tarurrukan da Hausa suke shirya. In dai aka zo magana Hausa ne, to wannan ana ganin aka yi Hausa ba wayewa wace.
Gaskiya ne.
Gwanda a tashi a yi Turanci, a yi kiɗan Turanci ko ma me dai ake cewa, to wannan biki ya kai biki, an waye kenan. In kuma aka yi Hausa ba kana ganin shine muke tunanin me wannan abu zai haifar nan gaba?
To amma kuma ai ba yaren mu ba ne. Eh to, abubuwa ne gaskiya da zai haifar mana. Sannan mawaƙanmu za su zama ba su da daraja a gurin mutane. Na farko kenan.
Wato mutane masu sauraro su za su jawo wa mawaƙan daraja kenan da yaren nasu.
Masu sauraro. Mai kallo shi yakan jawo mutum daraja. Sannan kuma soyayya tana ƙara ƙaruwa a zuciyar mai kallon ka a kullum ko da yaushe.
Ƙwarai da gaske.
Amma in ya zamana ana tafiya a haka, mawaƙan kuɗin ake ɗebowa ake shigo da suna. Sai ya zamana kai fa kana nan arewa ma wataran sai dai ka ji an ɗebo mawaƙan kuɗin an kawo su, kai an aje ka a gefe.
Naka baka gyara. Kamar dai yadda ake yanzu ai.
Ana yi.
Ana yi.
Shi yasa nake faɗin haka.
In wani ne in ka ga an yi ka je taro.
Yadda za a ɗauke ka, kai za ka yi ragi a 'yan uwanka ne Hausawa, wanda za a ɗauko da kudu, in ka ji kuɗin da za a bashi da inda zai zauna da mazaunin da za a sauke shi, kai daga zuwa ma ya sauko cikin garin ma a je a ɗauko shi, sai kaga da bambanci da maybe kai a kurkura ma za a je a ɗauko ka a Hilux a zo a kawo gurin biki, shi ko an ɗauki wata dan ƙarerriyar jeep an je an ɗauko saboda kar ya rena su.
Ba kaɗan ba. Gaskiya ne dan Kai rena su. Kaga kai ba ba su daraja nasu ba kenan.
Mu kuma kaga mu ba daraja mu ba, sannan kuma an ɗauke mu ne kaskantattu, maimakon mu ya kamata a daraja, saboda mu muke garin, mu aka san mu, yaren mu ne, al'adar mu ce kuma wanda muke yaɗawa, ba al'ada ta wasu ba. Sannan zaka samu, za ga yaran mu da suke tasowa na yanzu ba su damu da irin waƙoƙin mu ba. Sai waƙoƙin kuɗin suke
Yanzu kamar dai misali in maka yanda muka taso ana ce mana waƙoƙin Shata, mun ji waƙoƙin kaza kaza kaza.
waƙoƙin Shata, yawwa, ɗan ƙwairo waye da sauransu haka. To duk haka.
Da kaga in mu muka taso, su suka taso ba su da renon su.
Mun yawwa, mun taso da irin renon su ne muka taso. To kuma in ya zama na yaran mu kuma suna tasowa da irin renon irin mawaƙan kuɗin nan kuma, ya kake ganin nan gaba abin zai ƙara haifar mana?
Kaga an ba al'ada An ba al'adar
An bar al'ada, an ɗauko wani ɓangare daban an shigo mana da shi.
Wanda bare haifi ido.
Wanda ba zai haifar mana ba. Za a haifi ɗa ba ido.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kafin mu sallama za mu so mu ji me haɗinka da Abubakar Sani. Shin Abubakar Sani ne ya ja ra'ayinka ka fara waƙa? Dan yawancin waƙoƙinku suna yanayi da kuma abin da ake kira kari da sauransu.
Eh to, gaskiya Abubakar Sani zan iya cewa ya taimaka min a ɓangaren waƙa. Yauwa, sannan kuma nakan iya kiran shi ma mai gida. Saboda da farko lokacin da zan fara kamar waƙoƙina, in na zo na yi waƙa nakan kira shi a matsayinsa na babban mawaƙi in ce ka ji waƙata wacce na yi. To yakan iya bani shawara ya ce gyara guri kaza, gyara guri kaza, sa guri kaza, sa guri kaza.
Kana yaron mawaƙi lokacin.
Amma kari ni nake fitar da kari na ko kuma da yanayin sigogin waƙoƙina.
Amma wataƙila jin waƙoƙin shi da kake yi ya sa
Amma ina kiransa ne in ce ya zo ya ji, ya ji nan ya dace, a'a nan a canza ko kuma nan bai ba ko kuma nan abun nan. To muna haka gaskiya da shi.
To Malam Usaini, mun gode da ka samu damar shiga wannan zaure. Za mu ƙara komawa da kai wancan dandali na nishaɗi, ka ƙara nishaɗantar da masu kallon mu. Daga nan sai mu sallama da ku, sai kuma mako mai zuwa tare da ni Ali Isa Jita a cikin shirin Murya Dandalin Tattaunawa. Malam Usaini, mun gode.
To alhamdulillah.
Fushi da fushin wani ba zai sa ka bajinta ba, idan an maka kabari ba zai zama ci baya ba. Asa ji a so ki bari ji kalamaina, soyayya ta ni da ke ba saɓawa. Garwashin so ya ƙona zukata, na yi zufa zo ki yi mini fifita, ki amince da dukkan kalmata, san ki na riƙa a yau zan alkinta. Darajar ɗa namiji sai da mata, darajar ya mace ko gidan mijinta, zancen ki hakan yake kin biya haƙƙin kowa. Soyayya ta yi daɗi alabar mana soyayya. Ai inda amana ruwa ba sa ci gwani ba. In sun ci gwani kwanan gwani suka ƙare. Daure daure Fatima daure daure.
Daure zauna da mijinki.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaka. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaka. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic wanda sun ne suka yi sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic.